على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya da nufi, Allah biya dukkan buƙata ta alheri, Allah ya tsare ka daga sharrin mahassada na ciki da na waje. Excellency Abba Kabir Yusuf, Excellency Kamar da sauran dukkan waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka. Wato abu huɗu shine abin faranta rai a gurin taron nan. Duk mutumin da ya yi tunanin ba wa mutane ilimi da koya musu sana'a, to ya fitar da su daga annoba guda biyu, talauci da jahilci. Duk inda kaga wata musifa ta kashe-kashe, ta yaƙe-yaƙe, ta dabanci, ta sata, ta kidnapping, duka asalinta talauci ne da jahilci. Mutum bai san kansa ba, bai san al'ummarsa ba, bai san addininsa ba, bai san me zai ba, so da haka sai ya shiga wannan mummunan hanya. Sannan duk mutumin da ba shi da sana'a, ba shi da aikin yi, to dole ne ya shiga cikin wannan musifa. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu, talauci da jahilci, da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yaƙi da su ba dare ba rana, su ne babban kwalara da annobar da take kai al'umma ƙasa. Saboda haka muna godiya da wannan tunani da aka yi na farko na ɗaukan matasanmu a kai su inda za su koyo ilimi na sana'a da kuma ilimi na addini domin duniya ta yi kyau, lahira ta yi kyau. Muna roƙon Allah a cikin sallah, Rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Ta yaya za ka samu kyakkyawa a duniya? Sai ka samu ilimin duniyar, sai ka san yadda ake neman duniyar, sai ka san yadda ake sarrafa duniyar, sai ka san yadda ake gudanar da duniyar. Sannan ba za ka samu kyakkyawa a lahira ba sai ka san Allah, sai ka bi shi. Saboda haka wannan tunani da aka yi na haɗa waɗannan ɓangarori guda biyu, to babban alheri ne. Sannan abu na uku, ku ɗaliban Arabiya da ɗaliban Islamic Studies waɗanda aka ce ku je ku koyo kimiyya ta Ƙur'ani da kimiyya ta shari'a da kuma kimiyya ta harshen Larabci, waɗannan abubuwa guda uku suna da mahimmanci a wannan ƙasa. Yanzu na ga ana sanarwa cewa ana neman ɗaliban da suke da digiri na ɗaya da na biyu a Arabic, saboda jakadu da aka tura ƙasashen Larabawa daga Najeriya suna buƙatan wanda za su dinga yi musu fassara tsakaninsu da Larabawa. Hakanan kuma yanzu na ji ofishin jakadanci na ƙasashen Larabawa da suke Najeriya su ma suna ta neman ɗalibai da suka ƙware a harshen Larabci, za su ɗauke su aiki domin su dinga yi musu fassara da tarjama a lokacin da za su yi mu'amala da waɗanda ba su ƙware a wannan yaren ba. Kun ga ashe kenan ƙasa tana buƙatar ku. Sannan wanda kuka karanta shari'a, ai rashin sanin addinin da yi masa kyakkyawar fahimta shi ya haifar mana da duk rikicin nan na Boko Haram. Duk wannan kashe-kashen rashin karanta addinin ne da yi masa gurguwar fahimta. To idan aka samu ɗalibai wanda suka je tushen abin, Sudan an shekara sama da 1000 ana ba da shari'a, ana koyar da shari'ar Musulunci da Ƙur'ani. Madina haka, Sudan haka, Morocco haka da sauran ƙasashe. So da haka za ku koyo kimiyyan nan ta addini ne domin ku zo ku taimaka al'ummanku wajen a samu kyakkyawar karantarwa da kyakkyawan fahimta don a fitar da mutane daga halin da suke ciki. Sannan kuma wasu daga cikinku suna iya shiga alƙalai. Kun ga yadda harkar alƙalanci ta lalace a Najeriya. Muna buƙatar alƙalai wanda suka iya shari'ar Musulunci, suka iya ta zamani, domin wata rana su za a kai manya-manyan kotunan nan na ƙasa. Idan an kai su, ku dama kun san cewa an gina ku ne akan amana, akan gaskiya, akan cika alkawari, akan yi wa ƙasarku Najeriya hidima, da yi wa addininku hidima, da kuma yi wa al'ummarku hidima. So da haka muna fata lokacin da kuka zama an muku rawani na alƙalai, in nan sha'awa, in ɓangaren kuke sha'awa, in koyarwa kuke sha'awa a university, akwai wannan damar. Idan aiki kuke so ku yi a foreign affairs, Akwai wannan damar. Idan so kuke ku buɗe makarantu, ku koyar da harshen Larabci, wannan shi ma na daga cikin muhimman abubuwa. Sannan akwai abu na uku, shine shi wannan harshe na Larabci akwai buƙatar nan gaba, muna fata Allah ya cika wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso burinsa. Muna ga cewa hatta a manyan jami'o'i, tunda akwai wanda suka yi karatun Larabci da yawa, kuma a ƙasashen Laraba za ka samu likita Balarabe da Larabci ya ta karatu ya zama likita. Za ka samu injiniya Balarabe da Larabci ya ta karatu ya zama injiniya. Za ka samu lauya Balarabe da Larabci ya ta yi, sai ya zama a jami'a kowane department sai a raba shi biyu. Idan ɗalibi ya zo sai a ce, kana so ka zama injiniya? Eh, da Larabci kake so kai ko da Turanci? Ya zama department ɗin zai iya karɓar ya koya maka, a ɗauko Larabawa likitoci da professors, wanda Dr. Rabiu Musa ya taɓa ka irin wannan, ina jin a wata shekara a jami'ar a Wudil aka kawo wani professor Balarabe wanda ya zo ya riƙe, ina jin jami'ar Wudil. To kun ga ashe kenan za ka iya karatun zamanin ma da harshen Larabcin. To da kan an samu dama, wannan shi ma dama ne na a ƙara wannan. Sannan abu na ƙarshe, muna yi muku nasiha ɗalibai, wannan dama da kuka samu, kun ga iyayenku yanzu ga wani babarsa ta zo ta yi jawabi na godiya, ta ji daɗi an ɗauki ɗanta za a kai shi ya je ya ƙara karatu, ya ƙara daraja, ya ƙara mutunci, ya zo ya taimaka mata, ya taimaka wa jiharsa, ya taimaka wa ƙasarsa, ya taimaka al'ummansa. Wannan kun ga babansa ma kasa magana ya fashe da kuka saboda an faranta masa rai. Abinda watakila sai ka sai da gonarka, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sai da tasa, watakila sai ka sai da gidanka. Kuma abin farin ciki a wannan lamari, inda a ce a cikin gwamnati ne, da kuɗin gwamnati ne, sai ka ce kawai abinda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya abu biyu ne, amincewa da sa hannu. To ba gwamnati, ba gwamnati a sama, ba gwamnati a ƙasa. Amma mutum ya ɗauki filayensa ya siyar, ya ɗauki kadararsa ya siyar, kai dan ya faranta maka rai, kai dan ya taimake ka, don ka sami ilimi, don taka rayuwar ta kyau. To ya kamata ku yi koyi da wannan dama da kuka samu, ku tsaya ku yi karatu sosai, kuma ku yi kyakkyawan wakilci, kuma ku zama in kun samu dama ku gina akan irin wannan aikin da aka yi muku. Kuma wannan bawan Allah da ya muku wannan abu, ba ku da wata alaƙa ta ko ya san ku, ba ku da ku ba 'ya'yansa ba ne, ba jikokinsa ba ne, wani ma ba local government ɗinsu ɗaya ba, wani ma a nan da ba dan an faɗi sunansa ba, in aka ce ya tashi ya nuna shi ya faɗi sunansa bai san shi ba. Ƙa'ida aka ce kawai wanda yake da kaza kowaye ɗan jihar Kano ya zo a bashi dama ya je ya karatu. To mu wannan mu kaiwa wannan aikin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma muna maka godiya. Kuma za mu ci gaba da maka addu'a kan mumbarorinmu na Juma'a da makarantunmu akan cewa wannan manufa taka da kake sha'awa da kishin al'umman jihar Kano a ɓangaren raya matasanmu da raba su da shaye-shaye, da raba su da zaman banza, da raba su da daba, da raba su da jagaliya, da raba su da zaman inuwa biyu, da ɗumama benci, da ɗumama wando, da keta wandon. To su zo su sana'a, su zo su karatu. Muna godiya kuma za mu ci gaba da maka addu'a. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya sa ku karatu cikin nasara, Allah kuma ya sa a samu damar da za a ci gaba da wannan aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.